Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Jinin Jikina, wanda yake zuwar muku duk ranar Asabar, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Samhat take ƙoƙarin tashi, kawai sai ta ji an ɗauke wuta. Duhu ne ya mamaye ɗakin, ba ta iya ganin komai. Tsoro ne ya kama ta, ta fara lalubar bango tana neman hanya. Can ta ji ta yi karo da mutum. Fuskar shi ta fara taɓawa ta ce, "Waye ne?" Shiru ta ji ta kuma cewa, "Waye?" Wannan karan sai ta ji an rungume ta. Ihu ta yi ta ce, "Wani ɗan iska ne." Ba tare da an yi magana ba ta ji an yi kisan ɗinta. Mutsu-mutsun ƙwace kanta ta fara yi, sai dai kash, an yi mata mugun runguma. Ta fi minti 5 tana ƙoƙarin ƙwace kanta amma ta gagara. Can dai ta ji an ture ta ta faɗi saman gado. Wani ihu ta yi cikin tsoro ta ce, "Aljani a gidan nan?" Bata gama magana ba ta gan haske ya gauraye ɗakin. Miƙewa ta yi za ta gudu, sai ga Ismat ta shigo. Kallon ta yi ta ce, "Dama gidan naku akwai aljani ne?" Ismat ta ce, "Aljani kuma? Mu dai bamu da aljani a gidan nan. Zuwa ne in kira ki, Ummi ta ce in dubo ki ta ga kin daɗe." Ta ce, "Eh, ni dai yau na yi gamo da aljani. Yanzu fa wutan ɗakin nan ya ɗauke, sai yanzu aka kawo." Da mamaki Ismat ta kalle ta ta ce, "Ai ba a ɗauke wuta ba, tun ɗazu ni ke kallo ma." Samha ta ce, "To gaskiya daga yau na daina zuwa gidanku." Ismat ta kalli goron bobo da ta sha, ta ce, "Wa ya sha wannan?" Samha ta ce, "Ai ina ganin shi, miyau na ya tsinke, to shine na kasa haƙuri na sha. Amma wallahi ni ba ɓarauniya ba ce." Dariya ta bawa Ismat ta ce, "To wa ya ce miki ɓarauniya? Amma wallahi in yaya Amar ya kama ki kin sha mai bobo, za ki fuskanci rashin mutunci." Ta ce, "Waye shi Amar ɗin?" Ta ce, "Ai yaya Amar ne, mayen bobo ne, sai ya sha goron bobo 10 a take." Samha ta ce, "Wannan tsohon shi ke shan bobo?" Ismat ta riƙe hannu suka bar ɗakin ta ce, "Wa ya ce miki tsoho ne? Shekaran shi 35 fa." Wani ihu Ismat ta yi ta ce, "Ai tsoho ne, 35? Amma yaran shi sun kai 5 ko?" Ismat ta ce, "No, bai yi aure ba, ɗan uwan shi ne Amir, shi ne ke da mata da yara 2." Suna kaiwa falo Samhat ta zauna don dama suna tafiya ne suna magana. Samhat ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan iya auren wanda ya kai 35 ba, ina laifin 25, na fi son saurayi." Bobo da ke kwance a kujera gyara kwanciya yayi. Ummi ne ta sauko daga stairs ɗin ta ce, "Sannu daughter, bari a kawo miki abinci." Ta ce, "Don miki Ummi na, ai ina shiga ɗakin nan na buɗe fridge na gan bobo masu sanyi gaskiya, masu sanyin gaske, shine na sha, ki yi haƙuri ban nemi izinin ki ba." Ummi ta ce, "Babu komai." Samhat ta ce, "Sai dai fa Ummi akwai abin da ya faru, ina ciki sai wuta ya ɗauke kawai." Sai maganar bai gama fitowa ba sakamakon tari mai tsanani da Bobo ya fara yi kuma ya ƙi ɗago fuska. Da sauri Ummi ta ƙarasa ta ce, "Sannu Bobo, tashi ka zauna, abin zai lafa." Girgiza mata kai yayi ya ce, "I am okay." Wannan maganar ta fito ƙasa-ƙasa, Ummi kawai ta ji. Ta ce, "Okay, sorry my son." Ya ce, "Thanks." Taɓe baki Samhat ta yi ta ce, "Ummi, ni zan tafi gida kafin Ammi ta fara nema na." Ta ce, "Okay, ga kaya can a leda naki ne." Zaro ido Samhat ta yi ta ce, "No Ummi, wallahi in na kai kayan nan gida Amina za ta yi faɗa." Ta ce, "Ai da kaina zan zo gidan in yi ma Ammi magana.
Mun zama ɗaya, musamman yanzu da nake son haɗa ki da. Sai kuma ta yi shiru. Ismat ta ce, "Ai tare za mu in san gidanku, amma bari mu yi sallah yanzu 3:40 sai mu je." Ta ƙare magana da jan hannun Samhat zuwa ɗakinta. Suna shiga Ummi ta kalle shi ta ce, "Bobo, ka tashi please, ka kai daughter gida. In ka je ka shiga gaida amminta." Yara kwanciya yayi ba tare da yayi magana ba, can an jima ya miƙe. Ummi ta ce, "Yawwa son, je ka yi sallah ka shirya kafin su fito." Bayan su Samhat sun idar da sallah, wani kwalliya ta sake yi, ta yi kyau. Ismat sai yaba kyanta take yi. Ismat ta ce, "Gaskiya za ki iya sawa a yi hatsari a titi." Dariya ta yi ta ce, Shi yasa nike son auren under 25 saboda mu ci moriyar juna." Ismat da ta rasa mai za ta ce sai kawai ta yi ajiyar zuciya ta ce, Samha ta ce, "Mu je, na shirya." Suna fita suka tarar da Ummi na sallah a falo, jira suka yi ta idar. Babu inda Ummi ba ta yi ba akan Samha ta tafi da kayan, amma ta ƙi. Ummi ta ce, "Ku je ku jira son, yanzu zai fito." Ismat ta ce, "To." A wajen motar su suka tsaya, Samha ta jingina da motar tana ta zuba surutu. Bayan minti 10 ta ji an ja motar, wanda ya yi sanadiyar faɗuwarta. Ta ce, "Kai, kashe ni za a yi?" Ismat da dariya ya ci ƙarfinta domin ba su taɓa tunanin yana ciki ba. Kuma yanayin faɗuwar Samhat ya ba ta dariya. Da ƙyar Samhat ta miƙe ta ce, "Waye min wannan muguntan?" Ismat ta ce, "Wallahi ya Bobo ne, ya gaji da jiran mu. Mu shiga shine ya ja yayi tafiyar shi. Bari kawai in sa driver ya kai mu." Ta ce, "Na rantsi da Allah sai na rama wannan abin da ya yi ma." Driver ne ya kai su har gida. A lokacin har hankalin Ami ya gama tashi, ta sa Anwar ya nemo sa. Amina ganin ta ta ce, "Daga ina Samhat?" Samhat ta ce, "Ami, dan Allah ki yi haƙuri, na je wani gida ne." Hanifa ta ce, "Ni ma dai na ce Ami ta kwantar da hankalinta, ai ba za ki ɓata ba." Amma ta bi ta sa wa kanta damuwa. Anwar da shigowar shi kenan ya ce, "Ai Amina abu ne kamar bata san halin Samhat ba. Ita ta san inda ka aike Samhat, ba nan take zuwa ba." Kallon shi Samhat ta yi, ta murguɗa mai baki ta ce, "Hello, hi, bye bye." Buge bakin Ammi ta yi da sauri ta rufe ta yi. Ta ce, "Yi haƙuri Amina, na daina, kin ji? Ki yi haƙuri, wallahi na je gidan su wannan ne." Ta ƙare maganar da nuna Ismat da ke ta kallon Anwar tun da ya shigo. Shi ko kula ta bai yi ba. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida Ammi. Sannan ta gaida Anwar da ke ta wani basarwa. Sosai Ammi ta yi wa Samhat faɗa akan kar ta ƙara zuwa ko ina ba tare da izininta ba. Ismat ma sai haƙuri take bata kafin suka shigar da ita ɗaki. Samhat ta ɗauko musu shinkafa da mai da yaji. Suka ci. Hanifa ta kalli Ismat ta ce, "Ashe kina ci?" Ta ce, "Me zai hana?" Ta ce, "Na ga ku 'yan gayu ne masu kuɗi." Murmushi Ismat ta yi ta ce, "Babu abin da ban ci." Ta daɗe a gidan kafin ta sallame su. Da daddare misalin 11n dare, Samhat ne kwance ta kasa barci sai juyi take. Tunanin abin da ya faru a gidan su Ummi ke dawo mata. A ranta ta ce, "To wane ne wanda ya zo ya rungume ni har da kiss? Ko ma waye, ina ji a jikina ya haɗu kuma yana da class. Ga ƙamshin shi da daɗi, ni dai ina son shi." Wani zuciyar ta ce mata, "Kin san ko aljani ne?" A fili ta ce, Kuma fa abin ya yi kama da haka, domin yana zuwa wutan ya ɗauke, kuma da ya wuce wutan ya dawo. Kenan aljani ne? Allah kar ka ɗaura min abin da ya fi ƙarfina." Hanifa ta juyo ta ce, "Lafiya kina magana ke kaɗai?" Ta ce, "Ai na haɗu da dream man ɗina ne." Tashi Hanifa ta yi ta zauna ta ce, "A ina?" Murmushi ta yi ta ce, "A gidan su Ismat." Hanifa ta ce, "Ya yake, gista min?" Ta ce, "Ta ya zan gista shi bayan ni kaina ban ga fuskar shi ba?" Tsaki Hanifa ta yi ta ce, "Ta ya kuka haɗu?" Samha ta ce, "Zan gista ki amma ba yau ba. Ya labarin wannan saurayin naki?" Tsaki Hanifa ta yi ta ce, "Ai yaya ya kore shi, kuma ya ce da na gama secondary school in cewa Ammi zan yi aure, sai a mana aure in daina kula maza." Samha ta ce, "To ke kina son shi ne?" Hanifa ta ce, "To ni ina na san menene so, kawai dai zan aure shi." Samha ta ce, "Ai na daɗe da sanin yana son ki, shi yasa komai Hanifa, ki so shi kawai. Hanifa, dan shine abin da za mu yi ɗan nuna wa Ammi halacci domin soyayyarta a gare mu." Ta ce, "Haka ne, ko bana son shi zan danne." Washe gari Samha ta tashi da mura mai ƙarfi har muryar ta bai fita. Ammi ta ce, "Faɗi gaskiya 'yar nan, kin sha abu mai sanyi ko?" Ta ce, Wallahi Ami, bobo ne guda takwas kawai na sha mai sanyi a gidan su Ismat. Ammi ta ce, "Ai kin kyauta. Kin san fa jikinki bai so abu mai sanyi, shine zaki sha ko?" Ta ce, "Ya haƙuri." Ammi ta ce, "To sai ki faɗi sunan maganin da za a siyo miki sha." Za ta yi magana wayarta ta yi ƙara, tana dubawa ta gan Ismat ce. Ɗagawa ta yi ta ce, "Ya dai?" Ta yi magana cikin sigar marasa lafiya. Ismat ta ce, "Ya dai na ji muryarki wani iri?" Ta ce, "Eh, wallahi ban jin daɗi ne." Ismat ta ce, "Dama Ummi ne ta ce in kira ki ko za ki zo, ta ji kewarki. Ga ta ku yi magana." Ummi ta ce, "Daughter, ya kike?" Samha ta ja majina ta ce, "Lafiya Ummi na." Ta ce, "Ya haka?" Samha ta ce, "Wallahi zazzaɓi ke damuna." Ummi ta ce, "Ai ko gani nan zuwa in gan daughter na." Murmushi Samha ta yi ta ce, "Sai kin zo." Yanke wayar ta yi tare da kallon Bobo da kanshi ke saman cinyarta ta ce, "Ka ji wai daughter ba lafiya." Lumshe ido ya yi ba tare da ya yi magana ba. Amir ya ce, "Ummi, wai wace ce wannan daughter ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh, mata na samo ma Bobo." Ai miƙewa ya yi ya ce, "What?" Ta ce, "Yes, ita za ka aura." Ismat ta ce, "Yaya Amir, baka ganta ba ne, she's very beautiful, but she talks a lot sha, but ba ta ƙarya." Murmushi Amir ya yi ya ce, "Wow, perfect match, kin ga tunda Bobo mu baya magana, ai za ta koya masa." Ismat za ta yi magana daka mata tsawa da cewa, "My friend, will you keep quiet?" Shiru ta yi, ya kalli Ummi ya ce, "Ummi, please stop it before it get worse." Ta ce, "Wallahi in kana son ganin farin ciki na, to ka so Samhat domin tana da tarbiyya, ina ganin ta na san she is the one for you. Amma ba zan bari a lalata mara rayuwa ba kamar inda aka yi wa ɗan uwanka Amir." Amir ya ce, "Ni kaɗai na san abin da nake going through da waccan akuyar da Abba ya aura min wai mata." Ya ce, "Ai ni ba zan yarda a min auren dole ba, I will get married when I'm ready, but not now." Ya ƙare magana da sa takalmin shi ya bar falon. Ummi ta ce, "Za mu gani ko ni na haife ka ko kuma kai ka haife ni." Amir ya ce, "Ummi, mu bi shi a hankali, ni ban san me yasa kwata-kwata baya son maganar aure ba." Cikin ɓacin rai Ummi ta ce, "Wallahi this time around ba zai escaping because na gaji, shi ba yaro ba ne kwata-kwata. Twins brother ka bai da tunani." Na ce, "Twins kuma?" Sai yanzu na lura da kamannin su gaskiya. Ummi na ƙoƙarin wajen gane su. Ummi ta ce, "Tashi mu je gidansu, zan yi wa Aminta magana, ina so a yi bikin nan da ƙanƙanin lokaci kafin abban ku ya dawo, ina son ya dawo ya tarar da shi da matar shi. Dan ba zan yarda ya aura mai wannan 'yar iskar yarinyar ba Salma." Amir ya ce, "Hakan ya fi domin babu alkhairi tattare da ita, gashi ni ma ina fama da wannan kairat ɗin." Ismat ta ce, "Ni har ban san Abba ya dawo." Ummi ta ce, "Mu je Amir, kaji?" Wane ne Bobo? Dr. Hassan Shamsuddin Yusuf shine asalin sunan shi. Su uku iyayensu suka haifa maza, maza biyu mace ɗaya. Su ‘yan biyu ne shi da Husainin shi, amma an fi kiransu da Amir da Ammar. Sai dai kuma a gida an fi kiran shi da Bobo. Bayan haihuwarsa, sanda Ummi ta yi shekara 15 kafin ta haifi Ismat. Shamsuddin Yusufa shine mahaifinsu da mahaifiyarsa Hajiya Hindatu. Alhaji Shamsuddin ɗa ne ga Alhaji Yusuf Mai Rago. Alhaji Yusuf ya kasance yana da mata biyu, Aisha da Halima. Halima ita ce uwar gida, ta daɗe bata samu haihuwa ba, hakan ya sa ya ƙara aure ya auri Aisha. Aisha na zuwa da shekara bata ko shekara bata yi ba ta haihu ɗan namiji. Ba ƙaramin farin ciki ya yi ba da haihuwar da aka yi mai, sai dai haka bai sa ya wulaƙanta Halima ba, kuma baya bari Aisha ta wulaƙanta ta. Hakan bai yi wa Aisha daɗi ba, domin ta so ta yi ta ƙuntata wa Halima, sai dai kash bata ga fuskan hakan ba. Ranar suna yaro ya ci suna Shamsuddin. Halima na matuƙar son Shamsuddin, sai dai Aisha ba ta bari Halima ta ɗauke shi. Hakan ya sa Halima kama kanta. Ga gorin safe daban na rana daban, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda Aisha ta yi haihuwa uku, maza biyu mace ɗaya. Sosai duniya ta yi wa Halima zafi domin zaman gidan na neman gagararta. Domin da Yusuf ya sa ƙafa ya fita kasuwa wajen sana'ar dabbobin shi, to Aisha za ta fara yi wa Halima gorin haihuwa. Sai dai ta shiga ɗaki ta ci kuka ta gode Allah. Cikin ikon Allah da addu'o'i, kwatsam sai ga ciki ya bayyana a jikin Halima. A lokacin Shamsuddin na da shekara 10. Babu inda Aisha bata shiga ba don a zubar da cikin Halima, amma hakan ta gagara. Cikin so da kulawa Yusuf ke kula da Halima domin yana bala'in ji da cikin nan. Bayan wata 9 ta haihu ɗan namijinta, ya ci suna Muhammad.
Yusuf na bala'in son Muhammad domin kaf iya 'ya'yan shi ya fi son shi. Hakan da yake nuna shi ya haddasa Aisha baƙin ciki da mugun ƙuduri da kuma haddasa hassada. Babu abin da take burin kamar ta ga wani abu ya samu Muhammad mara kyau. Sai kawai ta shiga biye-biye bokaye da ɓata wa 'ya'yanta tarbiyya, domin kwata-kwata ba su da tarbiyya. Babu kamar Shamsu da ta riga ta cusa mai ƙiyayyar ɗan uwan shi, kwata-kwata ya tsani Muhammad, ko kaɗan ba ta son ganin shi cikin walwala. Muhammad na da shekara 10 jinya mai tsanani ya kama Halima, ta daɗe kwance kafin rai ya yi halin shi, wanda da sa hannun Aisha. Sosai mutuwar Halima ya girgiza Yusuf da mutanen garin, domin mace ce mai haƙuri da juriya. Bayan rasuwar Halima gidan ya zame wa Muhammad wuta, domin da shi da almajiri ko in ce bawa babu bambanci, domin Aisha ta mallake Yusuf, komai ta yi wa Muhammad baya magana. Har ta tuƙin tuwo, ɗibo ruwa, wanki da wani aiki duk shi ke yi, sai dai in baya nan Zainab 'yar Aisha ta taya shi a ɓoye, domin tana tausayin shi sosai. Rayuwa ta yi mai zafi, domin wani lokacin sai ya yi kwana 3 bai ci abinci ba, sai dai maƙota su ba shi. Haka fa rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda duk yaran gidan na boko amma shi baya zuwa. Muhammad na da shekara 20 ya fara buge-bugen neman halak, babu aikin da baya yi. Kasuwa yake zuwa yana kwasan kaya a baro a biya shi, amma da ya dawo za ta ƙwace kuɗin. Yana da shekara 22 Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, wanda mutuwan ya girgiza Muhammad domin shi kaɗai yake gani ya ji daɗi. Shamsu kuwa har ya gama jami'a a Najeriya ya yi karatu, sai dai shi ya taso da mugun zuciya da kuma son abin duniya, wanda zai iya yin komai don cikan burin shi. Sosai Muhammad ke wahala yana kaiwa Aisha kuɗin. Yana da shekara 23 wata rana yana kwance a zauren gidan, domin nan ne ɗakin shi, ya ji jama'a sun shigo gidan, sai cewa ina munafikin ɓarawon yaro. Kafin ya miƙe an rufe shi da duka. Cikin rashin sanin abin da ya ce, me na yi muku? Sai suka ce mun samu labari kai kake zuwa gonakin mutane kana sata. Ya ce wallahi ba ni ba ne. Suka ce yi shiru munafiki, yi shiru munafiki, da me da mu ne muke tausaya ma, amma ba yanzu ba. Duka suka mai sosai wanda sun ƙi su saurare shi, kuma sahun ɓarawo ya taka domin Shamsu ne ya yi satar. Bayan ya dawo shi ne Aisha ta tura shi ta hanyar, sannan ta kira wani ya je ya gan shi. Shi ne suka biyo shi. Sosai Aisha ta ji daɗi domin babu wanda zai yi zargin su ne. Kuma ganin Muhammad a baƙin ciki yana sa ta nishaɗi. Shi ko an haɗa mai jini da majina. Ya shiga gidan ya ji tana cewa ai kaga gwamma da muka yi mai sharri, yanzu masu tausaya mai suna ganin mu ne muna ƙuntata mai za su daina. Hawaye ne ya gangaro mai. Ya ɗaga labulen ya shiga ya ce tabbas burinki ya cika, amma daga yau na bar miki gidanku, kuma ba zan taɓa yafe muku ƙasafin da kuka min ba, kuma insha Allahu za ku gan sakayya. Shamsu ne ya ture shi ya faɗi har ƙasa. Miƙewa ya bar gidan, zuwa ya kwashi ajiyar da yake yi a ɓoye da abin da zai buƙata ya bar gidan. Motar da ke shigo da raguna Najeriya biyo inda suka sauka a Maiduguri. Sosai Muhammad ke neman na kanshi, babu aikin da bai yi ba. Daga shusha yana wanki da guga da tura baro duk yana yi. Wanda kirkin shi da riƙon amana shi ya haɗa shi da wani hamshaƙin mai kuɗi. Ya fara zama mai a shagon turaruka, yana zama yaron aikin shi, yana biyan shi duk wata 15,000, wanda Muhammad ya tara kuɗi. Bayan wasu shekaru ya yi wa Alhaji Sani magana akan shi ma yana son buɗe nashi shagon na kanshi. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya ce nawa kake da shi? Ya ce 100,000. Ya ce to zan ƙara maka. Godiya ya yi ma Alhaji Sani ya ce kar ka damu, halinka ya jawo hakan, wallahi da ina da ƴa mace da na baka. Ya murmushi ya ce wannan ma na gode. Sosai abubuwa suka fara canzawa domin ya buɗe shago kuma ba laifi yana samun kasuwa. Ɓangaren Shamsu ko bayan Muhammad ya bar garin ya tattari ina shi ina shi ya bar gari ya dawo Najeriya. Shi ma ya fara neman aiki har Allah ya bashi under kamfanin wani Mr. Alhaji Bala. Sosai Shamsu ke yi wa Bala duk wani dirty work. Hakan ya sa Alhaji Bala ke son shi. A cikin ƙanƙanin lokaci ya yi kuɗi har ya auri wata Hindatu, wanda ba wani halin shi ta sani ba. Kawai ta amince domin ya zo mata a matsayin mutumin kirki. Haihuwar farko shine ta haihu Amir da Amar, sai Ismat. Shi ko Muhammad bayan ya kafa kanshi ya san zai iya tsayawa da ƙafafun shi ya fara neman mata.
Amma ya fara neman mata, amma da yawan mutane ba sa son bashi domin ba a san asalin shi ba. A gidan marayun da yake kai musu taimako ya haɗu da Saratu har ya aure ta, 'yar shekara 17, wanda gidan marayu tsintar ta aka yi tun tana shekara 2. Sun yi cigiya a gidan rediyo da TV station, amma babu wanda ya zo ya claiming nata har ta girma. Haihuwar farko 'yan biyu ne, sai ƙannensu mata biyu. Sosai Shamsu ya zama mai kuɗi, sai dai baya ƙaunar talaka. Komai nashi ya dawo Najeriya. Allah ya yi wa ƙanin shi rasuwa, Basiru, shi da ƙanwar shi Sakina suka rage, wanda ta fita harkar shi kuma tana aure a Nijar. Mahaifiyar shi ce ke ma shige-shige don neman tsari. Building company yake da shi, yana amsar kwangila a gwamnati, domin in ba an faɗa ba ba a sanin shi don ba ɗan Najeriya ba ne. Zai iya yin komai don ya samu kwangila, shi yasa ya haɗa Amir aure da Kairat 'yar sanata. Ya so a haɗa bikin da na Amar da wata 'yar minista Salma, amma Amar ya ƙi, kasancewa ya san halin Amar ya sa shi bawa minista haƙuri akan a ƙara mai lokaci, domin Salma ta ce sai Amar, in bata aure shi ba za ta kashe kanta. Salma bata da tarbiyya ko kaɗan, tana da wani saurayi musician Jibrin, amma an fi sanin shi da JB. Shi ma ɗan minista ne, baya jin magana ko kaɗan. Kwanaki ya yi wa wata yarinya fyaɗe ya kashe ta. Wanda yanzu case ɗin na hannun Barista Hussein Shamsuddin Yusuf Amir kenan. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.